السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci mai tarin albarka na Asabar. A yau muna 8 ga watan Jumadal Akhir, hijira ta manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1447, wanda shine daidai da 30 ga watan 11 miladiya ta 2025. A wannan majalisi mai albarka da muke karatu cikin littafin Umdatul Ahkam, wannan shine darasinmu na 222 a cikin wannan littafi mai albarka. A makon da ya gabata ba mu samu damar yin karatu ba saboda uzuri na tafiya. To makon da yake bayansa, in dai ba a manta ba ga wanda suke bibiya ko da yaushe, mun tsaya kan hadisi mai lamba ta 315 a cikin littafin da ke hannuna. Shine hadisi na ƙarshe a babul idda, babul idda. Shine hadisi kai na ƙarshe, mun tsaya a hadisi na 218 ne, wanda shine ya zo a cikin babin da malam yawa take da babu tajnibuhu al-hadd, babu ma tajtanibuhu al-hadd, babin abin da wato macen da take yin idda ko ta sakin aure ko ta mutuwar miji, abin da ake so ta kaurace wanda haramun ne a shari'a ta aikata. An ba manta mun yi bayani mai tsawo akan wannan. Da haka insha Allah ta'ala yau za mu tashi kitabul li'an. In kun duba nuska ku za ku ga kitabul li'an, wanda a nawa littafin shine zai tashi hadisi na 319. Malam ya ce kitabul li'an, littafi akan li'ani. Yanzu mun gama wancan kitab din gaba ɗaya. Mun gama wancan, yanzu mun gama kitabun nikah. Mun gama kitabut talaq, kai afwan. Mun gama kitabut talaq, yanzu mun shiga sabon kitab, shine kitabul li'ani, wato littafin da zai mana magana akan al-li'an. Me al-li'an? Ma ma'ana al-li'an? Malamai suka ce al-li'anu mushtaqqun min al-la'an. Kalmar li'ani kalma ce ta Larabci. Bahaushe ne yake cewa li'ani ko ya hausance ta. Sai suka ce shi li'ani mushtaqqun min al-la'an, ma'ana kalma ce da aka ciro ta asalin masdarinta daga al-la'anu ne. Al-la'anu tsinuwa ko? Al-la'an tsinuwa. Saboda haka sai aka ce al-li'anu. To da haka asalin kalmar kenan ta zo a cikin Alkur'ani a gurare mabambanta. Walahumul la'natu walahum su'ud dar. Ko? Innal ladhina yarmuna al-muhsanati al-ghafilati al-mu'minati lu'inu fid dunya wal akhirah. Duk ita ce. Ulaika la'anahumullah. Ulaika alladhina la'anahumullah. Wa man yal'anillahu falan tajid lahu nasira. Walahumul la'natu walahum su'ud dar. Mun kawo ta ko ita ce muka kawo. Da sauran ayoyi da yawa cikin Qur'ani wanda lafazin al-la'an din ya zo yana nufin tsinuwa ko kuma la'ana. Kamar kuma inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana game da wanda yake suke ɓoye ilimi bayan sun san shi. Innal ladhina yaktumuna ma anzalallahu ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nas fil kitab. Sai Allah ya ce ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Kaga duk wannan na nuna mana kalmar mawjuda fil Qur'anil Karim, ta zo a cikin Alqur'ani wato ainihin mai girma. Sai malam ya ce huwa at-tard wal ib'ad, shine mutum ya kore ka, ya nesanta kansa da kai. Eh, Allah ya la'ance ka. To kaga wannan duk wanda ya faɗa ma wannan magana yana nufin babu shi babu kai, babu shi babu kai. Kamar yadda ita ma tsinuwar Allah, Allah ya tsine ma mutum, to yana nufin babu Allah babu shi. Yana nufin ko a ranar alkiyama la khalaqa lahum fil akhirati wa la yukallimuhum Allah wa la yanzuru ilaihim yawm alqiyama wa la yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Ka gani Allah ya ce ya ɗauko sifofin waɗansu, ce innal ladhina yaktumuna ma anzalallahu minal kitabi wa yashtaruna bihi thamanan qalilan ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nara Wala yukallimuhumullahu yawmal qiyamati wala yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Kaga kenan Allah ya nesanta kansa da su. Shi yasa sai ya ce al-li'an wa huwa at-tard. At-tard shine tarada shay, ay yatruduhu, ay taradahu, ma'ana ya kore shi, ay al-ib'ad, ma'ana ya nesanta kansa da shi. Sai ce fa yakunu hadha al-kitab, da haka wannan littafi da za mu shiga insha Allah, summiya kitabul li'an, an kira shi da kitabul li'an, imma mura'atun li lafzin, ko dai dan ai amfani da lafazin a nuna cewa mata da miji za su nesanta kawunansu da juna. Li'anna rajulu, domin namiji, yal'anu nafsahu fil khamisati wash shahadati ala sidqi da'awahu, domin miji zai ainihin wato zai la'anci kansa fil khamisati, a cikin me, a cikin rantsuwa ta biyar da zai yi, min shahadati, na daga shaidar da zai kawo, ala sidiki da'awahu, akan gaskiyar da'awar da yayi. Washtaqqa min du'a'i ar-rajuli bil la'ni la min du'a'i al-mar'ati bil ghadab. Ma'ana sai ya zama an ciro da'awar da namiji zai yi ta hanyar alla'an, yayi tsinuwa, ya ce Allah ya la'ance ni in ƙarya nake. La min du'a'il mar'ati, wannan ba baya daga cikin da'awar da mace za ta yi, bil ghadab, a cikin fushi, litaqaddumin la'ani ala al ghadab fil ayat, saboda yadda Allah ya fara gabatar da fushi akan tsinuwa a cikin ayat, za mu zo mu karanta insha Allah. Wa ta'rifuhu shar'an, malai ya ce ta'rifin kal al-li'an a shari'a shine annahu shahadatun mu'akkadatun, shine wasu shaida wanda ake tabbatarwa da su, bi aimanin min az-zawjayn, ta hanyar ma'aurata biyu su rantsuwa, makrunatun bi la'anin, wadda ake jingina mata la'anta, aw ghadbun, ko fushi. Wal aslu fihi, asali a cikin wannan mas'ala ta li'ani, alkitabu was sunnatu wal ijma', ya zo a cikin Qur'ani da sunnar manzo Allah da kuma ijma'in malamai. Fa amma alkitabu fa qawluhu ta'ala, dalilin al-li'an li'ani a cikin Qur'ani shine faɗin Allah madaukin sarki, wallazina yarmuna azwajahum, waɗannan da suke wato ainihin yarmuna, suke tuhumar wato ainihin matayensu da aikata wani abu na alfasha, walam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum, alhali kuma ba su da wata shaida sai kawunansu. To waɗannan Allah subhanahu ta'ala ya kawo aya a matsayin wannan, fa shahadatu ahadim arba'u shahadatin billahi innahu laminal sadiqina, wal khamisata anna ghadaballahi alayhi in kana minal kadhibina. To za mu zo dai mu kawo ayoyin cikakkun su a suratul Nur, sai mu bayani akan su da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai malam ya ce wa amma sunnatu fa mithlu hadithil bab, amma dalilin li'ani a sunna shine kamar hadisin da za mu karanta a cikin babin da za mu shiga yanzu insha Allah. To hikimatu tashri'iyya, me hikima da yasa shari'a ta shar'anta li'ani? Wani zai ce to me yasa shari'a ta ce kawai a zauna mata da miji su rantsarantse, ƙarshe kowa ya tsine wa kansa? Kaga wani sai nemi ina hikima. Sai malai ya ce hikima shine al-aslu annahu qadhfu muhsinan, asali shine an yi ƙazafi ga wanda yake muhsin, tsarkakakke, matan da suke muhsinat, to sai kuma a zo wato ainihin a yi musu ƙazafi. To wannan shine abin da ya jawo sai an yi li'ani, saboda a gane wane ne da suke wannan. An ce almuhsinat shine mata wanda suke kamewa, suke tsara mutuncinsu. Sannan ta zo da ma'anar matan aure. In ka an ce almuhsinat ana nufin matan aure. Wannan wata daraja ce da dukkan matar aure, duk matar aure ana sa mata ran muhsina ce. Muhsina da sadun ba da sinun ba. Shine wanda Allah ya gaya mana cikin Qur'ani, ya ce wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladhina utul kitaba min qablikum. An fahimta kuwa? Allah ya ce yau ne aka halatta muku me? Dukkan dadadan abubuwa at-tayyibat gaba ɗaya Allah ya ce an halatta mana. Sai ce wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum, haka abincin da aka ba wa Yahudawa da Nasara suke ci, shi ma an halatta muku ku ci, in dai mai daɗi ne kuma ba mai cutarwa ba. Wa ta'amukum hillul lahum, haka su ma abincin su halal ne ku ci. Sai Allah ce wal muhsanatu minal mu'minat, sannan da kamammun mataye, mataye masu mutunci, masu kame kansu daga cikin mai muminai, an halatta muku ku aura. To sai Allah ya kara mana bonus, sai ce wal muhsanatu minal ladina utul kitaba, kai har ma da mata masu kamewa mutanen kirki cikin Yahudu da Nasara.
Ashe wannan ke nuna maka ana iya samun mace Kirista amma me, amma mutuniyar kirki. An fahimta? Ana iya samun mace ba Yahudiya amma mutuniyar kirki. Ba kirkinta na nufin za ta samu aljanna ta dace a gurin Allah ba, a'a. Amma dai kirkinta ya ba wa musulunci dama, ya ba wa musulmi dama ya yi mu'amalance ta har a aure ta. Kenan yanzu babu laifi ka gano Kirista arniya amma mai kirki, mai ɗabi'u kyawawa, kuma ka aure ta kana musulmi. Wannan halak ne, halak ne wannan. Kaga malam Bahaushe ne yake rikici lokacin da wani ya kwaso aure, sai ga iyaye sun yi kanan kanan sun ce ba zai auri kafira ba, ko ba haka ba ne? Shi fa malam Bahaushe in ma ka tsallake Bahaushiya to sai an samu rikici. Yanzu da ka je ka ɗauko Ibo musulma, Yoruba musulma, Kanuri musulma, Ibara musulma, to sai ka yi da ƙyar za ku daidaita da iyayenka. Sai ka yi da ƙyar, ai kawai in ba Hausa ba Fulani aka rawa kala a tsaya a nan. To kuma musulunci ya ce hatta ma Ahlul kitabi, kaga ba ma musulunci gaba ɗaya, amma sai ya ce almuhsanat a cikinsu, mutanen kirkin cikinsu. Kenan wannan yake nufin duk yadda za mu soki kafirci da kafirai, saboda ba aldama ba mu da alaka da su, amma ya kamata mu adalci gurin wato ainihin yaban mutanen kirkinsu. Yanzu a ce ga wani shugaba ya mulke ku amma kafiri ne, amma ta bayyana har ya gama mulkin ku, musamman a irin Najeriya da take karuwar ƙasa, ko kowa ma zai iya mulkarta, musulmi ya mulke ta, arne ya mulke ta. To sai aka ce ga wani mu shugaba ya shugabance ku amma arne ne, kirista ne, amma kuma har ya gama mulki bata bayyana cewa yayi zalunci ba, bata bayyana cewa yayi zalunci ba. To yanzu wannan shugaban ai za a yabi adalcin, iya tsantsar adalcin da ya za a yabe shi, ko ba haka ba ne? Kafircinsa kuma wannan shi ya jiwa kansa, amma adalcin da ya a mulki wannan za a yabe shi. To shine abin da ake nufi da almuhsanat. Wasu malamai kuma suka ce kalmar almuhsanat shine matan aure, kamar yadda muka faɗa. Duk wanda ta yi aure ta zama muhsina, saboda zai wahala a yi tunanin mata aure za ta yi zina, zai wahala a yi tunanin mata aure za ta fito da tabarruji, ta fito da tsiraicinta. To da haka sai aka ce da ita ma muhsina ce. Saboda me? Saboda me? Ta riga igiya aure ta rataye a wuyanta, yanzu dole ta kare mutuncinta. Ko da jiya da shekaran jiya an dan yi fitsara, an dan zubar, an dan barar, to wannan dai yanzu an yi abin da aka yi, afallahu amma salafa. Ko wasu malamai suka ce a ma'anan muhsinat suka ce shine mata 'yan halali, macen da aka haifa ta hanyar halalliya ba ta hanyar zina ba, to muhsina ce. Waɗanda aka haram, wato su ne aka haramta a yi musu ƙazafi. Allah ya haramta duk wata mace muhsina mai kyawawan ɗabi'u a yi mata ƙazafi. Ƙazafin mace mutuniyar kirki wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. Mun ga ishara da izina akan uwar muminai na Aisha radiyallahu anha. Ina fata an gane wannan. Shine sai malai ce al-aslu qadhfu muhsinan bizina. Aiwa ayi a tuhumci macen da aka san mai kyawawan ɗabi'u ce da aikata zina. Fa alaihi qamatul bayyina. To wanda yayi wannan tuhumcin na zina dole ya tsaida mai albayyinatu. Annabi ya ce albayyinatu wa illa fa haddun. Hujja muke so inji manzo Allah. Ko ka kawo hujja ko haddi ya tsayo a kanka. Ko haddi ya tsayo a kanka. To bari mu shiga hadisin mu ji me yake cewa. Malam ya ce al hadithu, na'am, al hadithu at-tasi wa ashara ba'da 300, hadisi mai lamba ta 319. Yace an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu, daga Abdullahi dan Umar Allah ya kara musu yadda, yace anna fulanan ibn fulan, yake cewa haƙiƙa wana dan wane ƙala ya ce, a nan ba ambaci waye magana ba, kawai aka ce fulan ibn fulan, ta yi mai ruwayar bai haƙiƙanta sunan wane ne qadiyya ta faru a kansa ba, da aka sai ce annabnu fulan ibn fulan, cewa haƙiƙa wane dan wane ƙala ya rasulullah, ya ce ya ma'aikin Allah, ara'aita, shin ya kake gani ya manzan Allah, law wajada ahaduna imra'atahu ala fahishatin, ya manzan Allah ya kake gani da ɗayan mu zai zo ya ga matarsa ta aure ta sunna tare da wani namiji suna aikata alfasha, gani na zahiri, ya kake gani? Kaifa yasna'u, to ya kake gani, ya zai yi kenan in yayi? Sai annabi ya ce in takallama takallama bi amrin azimin, in takallama takallama bi amrin azim. Ma'ana abin da annabi yake nufi a nan gurin shine haƙiƙa Idan yayi magana, yayi magana da lamari mai girma. Shi mutumin in yayi magana, to yayi magana da al'amari mai girma. Wa in sakata, sakata ala mithli dhalika. An gane ko? Idan kuma yayi shiru bai magana ba, to yayi shiru a bisa misalin haka. In yayi magana, to ya sani takallama ala amrin azim, yayi magana akan abu mai girma. Za mu zo sharhin hadisin mu ji me ake nufi da wannan. Da haka kala sai ce fasakatan nabi sallallahu alaihi wasallam falam yujibuhu, sai annabi ya shiru bai amsa masa tambayarsa ba. Falamma kana ba'da dhalika atahu, sai bayan wani lokaci da yi wa manzo Allah wannan tambayar, sai ya ƙara dawo wa annabi sallallahu alaihi wasallam a karo na biyu. Faqala, sai ya ce innal ladhi sa'altuka anhu, ya ce haƙiƙa abin nan da na tambaye ka, ma'ana abin nan da na tambaye ka a gare shi kwanaki, kadibtulitu bihi, an jarrabe ni da shi, ma'ana yana nufin matarsa ya kama tana da wani. Fa anzalallahu azza wa jalla haula'il ayat, to shine fa sai dalilin wannan tambayar da ya dawo ita bi, sai Allah ya saukar da wannan ayoyin. Kenan sababin nuzul na waɗannan ayoyin shine dalilin sauka ga ayoyin kamar haka a suratul Nur ko? Allah ya kawo ayoyin cikin suratul Nur akan kazafin zina. Ina ga surar ma kusan bayan magana akan haddin zina, abin da ta yi magana akai shine wannan kazafin, daga aya ta 6 zuwa aya ta 10. Allah ya ce wallazina yarmuna azwajahum, waɗanda suka wato ainihin suke zargin matansu. To sai annabi ya kawo ayar fatalahunna alaihi, ana game wa manzo Allah wahayin ayar, shi kuma sai ya saukan masa. Dama wancan karan annabi yayi shiru bai amsa mai ba saboda ba a yi wahayi ba. Shi kuma ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyuha. Wa wa'azahu wa dhakkarahu, annabi ya masa wa'azi ya tunatar da shi. Wa akhbarahu, ya bashi labari anna azabad dunya ahwanu min azabil akhirah, cewa tabbas azabar duniya ita ce tafi sauƙi akan azabar lahira. Faqala, sai ce la, ya ce a'a, wallazi ba'athaka bil haqqi nabiyyan, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya a matsayin annabi, ma'ana mutumin yau manzon Allah rantsuwa. Yace ma kadhabtu alaiha, wallahi ba ƙarya ne mata ba, da gaske ne abin da na faɗa. Thumma da'aha, sannan ya kira ta, wa wa'azaha, ya mata wa'azi manzon Allah kenan, wa akhbaraha, ya bata labari anna azabad dunya ahwanu min indillahi min azabil akhirah, ahwanu min azabil akhirah, cewa lallai ta sani fa azabar duniya ita ce mafi sauƙi akan azabar lahira. Faqalat, sai ta ce la, a'a, wallazi ba'athaka bil haqqi, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, innahu lakadhibun, ƙarya yake turka shi. Kun ga yayi rantsuwa kuma ya rantse da mafi girman rantsuwa, na rantse da wanda ya aiko ka ya Rasulullah da gaskiya a matsayin annabi. Ita ma kuma ta zo ta irin wannan rantsuwar. To fa ba da abin rajul, sai aka fara da namijin. Fa shahida arba'a shahadatin billahi, sai shaida guda huɗu, arba'a shahadatin, rantsuwa guda huɗu, innahu lamina sadiqina, cewa shi da gaske yake. Wal khamisata, ta biyar din, sai ya ce anna la'natallahi alaihi in kana minal kadhibin, cewa yana roƙon Allah, Allah ya tsine masa albarka in ƙarya yake yi. Thumma thana bil mar'a, sannan aka juya ɓangaren macen, ita ma ta zama ita ce, thumma thanna ne ba thana ba, thanna, ma'ana ta zama ita ce ta biyunsa. Ita ma da aka zo kanta, fa shahidat arba'a shahadatin billah, sai ta yi me? Sai ta yi shaida guda huɗu wa Allah, innahu laminal kadhibin, cewa wallahi ƙarya yake. Wal khamisata, ta cike ta biyar din, anna ghadaballahi alaiha, cewa fushin Allah ya hauta, in kana minas sadiqin, idan dai har ya kasance shi din gaskiya ya faɗa, ita ce ta ƙarya. Thumma faraqa ko thumma farraqa bainahuma, sannan sai annabi ya raba tsakanin. Thumma qala, sai ya ce Allahu ya'lamu anna ahadukuma kadhibun, Allah ya san cewa tabbas ɗaya daga cikin ku ƙarya yake. Ko dai ta yi zina shi gaskiya yake ya ganta, ko ba ta yi ba shi ƙarya yake, dole akwai mai gaskiya akwai mai ƙarya, haka annabi ya faɗa. Fa hal minkuma ta'ibun, akwai mai tuba a cikin ku? Talatan, annabi ya faɗa sau uku. Ma'ana fa hal minkuma ta'ibun, fa hal minkuma ta'ibun, fa hal minkuma ta'ibun, annabi ya tambaye sau uku, akwai wanda zai gano ya fahimci shine yawa ɗaya ƙarya ya tuba? Wa fi lafzin la sabila laka alaiha, a wani lafazi annabi ce da shi ai ka sani ba wata hanyar haɗa aure kai da ita har abada. Faqala ya rasulullah, sai ce ya manzo Allah, mali, me yasa haka?
Ma'ana me yasa, ko kuma mali, ko kuma annabi ya ce dukiyar da na bata, ko ba maliya ba, mali dukiyata. Ma'ana to dukiyata fa, sai annabi ya ce la mala laka, eh, baka da wata dukiya, babu wata dukiyar da za ta baka. In kunta sadakta alaiha, in dai da gaske abin da kai da'awa ka kama ta da shi gaske ne, to aure ya rabu kuma ba za ta baka komai ba. Fa huwa bimastahalalta min farjiha, wannan dukiyar da ka kashe mata da sadaki da komai, halaccin farjinta ne da ka sadu da ita, saboda haka ka ci kuɗinka. Wa in kunta kadhabta alaiha, to idan kuma ya kasance ƙarya kai mata ita ce da gaskiya, to shikenan fa huwa ab'adu laka minha, shikenan ya kasance shi mafi nisa ne a gare ka daga gare ta, ita dukiyar taka kenan. Ma'ana dai ta ruwa ta sha tunda an rabu. Ina fata an gane. To da farko dai za mu ga hadisin na hadisi ne mai tsayi ƙwarai da gaske, da haka yana da tsawo, da haka dole ƙarƙashin sa a samu tarin fa'idoji masu yawa. An gane ko? Da farko dai kamar yadda muka bayani, al-li'an, an ce li'ani shine mata da miji ma'aurata mutum biyu, wato aurensu ya rabu, a yi farraƙu tsakaninsu ta hanyar kowannensu ya yi da'awa kuma ya yi rantsuwa akan da'awar da ya cewa yana da gaskiya akan ta, shine li'ani. Shine li'ani. Shi kuma li'ani yana afkuwa ne kaɗai cikin ƙazafin zina, kuma zina ba ga budurwa ba, domin budurwa ba a mata li'ani. To ina ma igiya auren bare a li'ani a raba shi. Da haka matar aure da aka zarge ta da zina ita ake wa li'ani, kuma li'ani baya afkuwa akan kowa in ba mata da miji ba. Ma'ana wanda ba mijin da yake aurenta ba, ba zai zo ya li'ani da ita ba, saboda shi li'anin hanya ce ta rabuwar aure. Dama ba mun gama kitabut talaqi ba ko mun gama kitabut talaq? To abin da yasa ya kawo kitabul li'an saboda ya kare nuna maka hanya ta biyu da take tilasta aure ya rabu ba tare da miji ya furta saki ba, shine ayi li'ani. Shine ayi li'ani. Ina fata an gane. To shine sai malam ya ce zai mana bayani akan wannan al-li'an din. Da farko dai za mu ga suratul Nur ta zo da wannan bayanin a cikin waɗannan ayoyi da muka ambata. Bayan Allah ya buɗe surar da ainihin wato a cewa suratun anzalnaha wa faradnaha, ko sura ce da muka saukar da ita muka wajabta abubuwa a cikinta, domin Allah ya kawo abubuwa na wajibci, hukunce-hukunce da Allah ya wajabta da yawa da hane-hane a cikin suratul Nur. Yana daga cikin mawdu'u har ra'isi, babban saƙon da take ɗauke da shi shine al'umur wan nawahi, umarce-umarce da hane-hane. Misali, ya ayyuhal ladina la tattabi'u khutuwatish shaytan, ko da sauransu. Allah ya kawo ya ayyuhal ladina la tattabi'u khutuwatish shaytan. Allah ya kawo ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum, duk a cikin ta Allah ya kawo umarni qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, haka qul lil mu'minati yaghudduna min absarihinna. Sannan Allah ya kawo umarnin a aure wato ainihin zaurawa, wa ankihul ayama minkum was-salihin. Kaga duk wannan umarni ne ko? Sannan Allah ya kawo bayani akan abin da ya shafi umarni akan kauracewa ko kuma kada mutum ya tunanin kafirai cewa suna gajiyar da Allah, la tasabanna alladhina kafaru mu'jizina fil ard wa wahumun nar wa bisal masir, har zuwa dai ƙarshen surar. To kun ga wannan surar tana bayani akan wannan kenan, a cikin ta akwai hukunce hukunce da yawa. To shi yasa sai malam nan gurin sai ya ce ai yana daga cikin abin da suratul Nur din take ɗauke da shi shine bayani akan hukunce hukunce. To daga cikin hukunci na farko da Allah ya buɗe da shi bayan haddin zina, da Allah ya ce azzaniyatu wazzani, ko mazinaciya mace da mazinaci namiji, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, ayi wa kowane ɗaya daga cikin su bulala 100 in ta tabbata yayi zina. Na taɓa yin wata muhadara da daɗewa akan wannan ƙabiyar, ma'ana a darussa daga rayuwar ‘ya'ya mata daga suratul Nur, ma'ana darussan da rayuwar da mata za su ɗauka a rayuwarsu daga cikin suratul Nur. Da na zo fassara ayan nan sai muka ce Allah ya ce azzaniyatu wazzani, sai nake tambaya, shin waye zai iya gaya mana hikimar da ta sa Allah ya fara da mace ya ce mazinaciya sannan ya ce mazinaci? Tambaya. Na'am? Ai Allah bai ce azzani wazzaniyatu ba, zai iya faɗa ko?
Amma sai Allah kai tsaye sai ce azzaniyatu wazzani, mazinaciya mace da mazinaci namiji, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, kowanne ɗaya daga cikin su ku yi masa bulala 100, shine hukuncin zinar da ya aikata. To tambaya anan, me yasa Allah ya buɗe da mace? Ai asali da ga Qur'ani Allah na fifita namiji, ko arrijalu qawwamuna, ko umarni za a bayar da lamirin namiji ake amfani yawanci a Qur'ani. Amma me yasa Allah ya ce azzaniyatu? Ne musu tambaya sai suka shiru, ba mi ba amsa. Nace kun san amsar, yawwa, dan dai kun san abin kanku zai dawo ne, ya kanku za a yi, shi yasa suka yi shiru, amma sun san amsar. To mu faɗi fa'idar ko mu wuce? To ai ba kanta muke magana ba, kan mu shiga mawdu'in da ba namu ba. Abu na farko, abin da yasa ce Allah ya ce azzaniyatu, saboda asali zina da ake yi mace da namiji, duk da namijin ne zai neme ta, ko ba haka bane? Amma asali fitinar a gurin wa take? A gurin ta take. Fitinar, asalin fitina a gurin ta take. Wani ya ce ai Allah ya sa wa namiji sha'awa ne kawai saboda an halicci mace. Da babu mata a duniya, kana da sha'awa? Eh, baka. To ai abin sha'awar babu shi, kenan ba rami, babu magana me, ba inda ya kama maganar rami. Kenan asalin mace ma Allah ya yi wa namiji sha'awa ne saboda an halittar masa mace. Ai Allah ne ya faɗa dan ku aka halice su. Wa huwa allazi khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Huwa allazi khalaqa menene kan annabi Adam da ya ce wa khalaqa minha zawjaha liyaskuna ilaiha, ko? To kaga kenan tunda fitinar tana gurinta, shi yasa sai aka fara ambatanta. Kun ji ɗaya? Hikima ta biyu ta Allah gurin ambatan wannan shine, ai duk bala'i Bahaushe yake cewa sai menene, sai bango ya tsage kadangare yake min. Kenan duk iskancin ɗa namiji ya neme ki, sai kin bada dama sannan me, sannan abin zai faru. Tunda yanzu ai ana wa macen da aka yi faɗe bulala 100, idan namiji ya mace fyaɗe ta ƙarfi, da mata bulalar zina, kaga wannan ba raɗin kanta bane. An ce ai bulala 100 ne saboda wadda ta ba da damar aka yi zinan da ita. Sannan sai na ce musu tambaya ta uku, mata ku yi kanku adalci. Dan Allah, yau a wani gari ka sani a kaf ƙasar nan akwai gidan kwartaye? Akwai a tunaninka? Sai dai a ce gidan karuwai. Su waye a ciki? Mata ne. Amma iya duban ka yanzu ba za ka nemo gidan kwartaye ba. A ce ga wani gidan haya kawai tsantsagwaron maza ne, mata suke zuwa ai lalata. Ashe kenan fitinar matan ne, idan aka rasa tarbiyya da imani, to in suka afka wannan halin su suke jan mazan. Yau wallahi da babu karuwai, wallahi da zina sai ta yi karanci. Ko ba haka bane? Me ya kawo zina? Saboda ya san yanzu akwai inda garanti yau in baka da aure, yau in ka so ka kwana da mace sai dai in baka da yan canji. A garanti ne wannan. Baka taba aure ba, amma yanzu nan kai niyyar ka kwana da mace, zaka tafi 700 ta kai ka Sabon Gari Ibeji, babban layi. Ban taba zuwa ba, adireshin na sani. Yawwa, shi ma faɗa na jana yi. Yawwa, 700 ta kai ka can, kuma in ka je hawa hawa ne. Yawwa, darajar ta kaza kaza, har ta 5,000 wallahi akwai. Aikin banza, aikin wofi. To kaga ashe inda ba su taskance kansu a wannan gurin ba saboda rashin tsoron Allah da imani, namiji zai je in ya buga nan ya buga can, zaka haura gidan wani ka kwanta da matarsa? Dole ka yi haƙuri, ka bi yadda Qur'ani ya ce da kai ka yi haƙuri. Wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi. To kaga wannan dalilan uku kaɗai aka tsaya a kansu ya cika gano hikimar da Allah ya fara da mace, ce azzaniya, saboda ita ce fitinar. Sannan muna da hujja mai ƙarfi cikin suratu Yusuf a Qur'ani, ko ba haka bane ba? Imra'atul Aziz, ku duba yadda ta dinga hilatar Annabi Yusuf, tana yaudararsa, lalle sai ya bata haɗin kai. Da haka so tari zaka samu, ko da ba magana gidan karuwai ba, a ce namiji ya je gidan karuwai haka, ya dama wannan da ka kai kanka kai kanka, ai wani za ta iya afka mishi, wata mace ta sa mai ƙahon zuƙa, ta ce lalle sai ta yi lalata da shi. To za ka samu ko da hakan zai afku, Allah ya kiyaye, amma ta dai tana bin sa bai bata dama ba. Wane mene me kake jin tsoro ne? No, lokaci ɗaya ne fa kaza ka, a hajiya ke ya haƙuri, matar boss ɗinsa ce, matar mai gidansa ce, matar abokinsa ce, matar wane ce. Kaga kenan asali shedancin yana gurin wa? Yana gurinta. Har akai lokacin da kila shedan Allah ya kaddara shedan ya nasara, Abin da zai afku ya afku. To shi yasa sai Allah ce azzaniyatu, mazinaciya, wazzani. Yanzu in kai rantsuwa ba za ka yi kafara ba, in kai rantsuwa akan cewa mazinata mata sun fi maza yawa a duniya gaba ɗaya, akwai wanda yake jin kokonto akan haka? Ga dalilai guda biyu. Dalili na farko, a halittar kaɗai a jinsin mace da namijin wa ya fi yawa a duniya? Mata ne. Ko kaga sun fi mu yawa, ɗaya kenan. Domin annabi ce za a zo da zamanin da a ƙarshen duniya namiji ɗaya mace 50 za ta rayu ƙarƙashinsa. Mace 50, namiji, kowane namiji ɗaya. Ba ana nufin matarsa ba. In ka haɗa da matansa huɗu da 'ya'yansa mata da ya haifa da matan nan, akalla ce yana da mata mutum 15 ko 20. An mutu an ban mishi yayye da ƙanne mata sun dawo ƙarƙashinsa. Ga mahaifiyarsa bata mutu ba, tana raye. Ga ƙanwarsa an sako ta da gidan miji ta dawo gidansa. Sai ga mutum ɗaya namiji tak yana rayuwa da me da mata guda 50 duk ƙarƙashinsa suke. Kowace shi take jira a tamfa, zani, takalmi, kuɗin makaranta. Ka Allah ya ƙara mana juriya malam, Allah ya ƙara rayuwar mu albarka malam. Wai a hakan nan fa, wai a hakan nan wai ake zuwa a tara matan nan, saboda dama akwai ƙarancin hankali, ana musu bita, ana musu interview, wai lokaci yayi da za a zama ɗaya, namiji da mace, kowa a zuwa ya adalci. Kenan Qur'ani da Allah ba su yi adalci ba. Da haka an dasa musu har yanzu, wallahi ina gaya muku ba za su iya fitowa su faɗa ba ne, amma matanmu da aka cutar ta hanyar dasa musu a ransu suna jin kamar Allah ya zalunce su a rabon gado. Wallahi suna da yawa, wallahi ba za su faɗa ba ne. Amma tana nan tana sallah tana azumi, amma wallahi tana jin Allah dan me kai min haka? Yayana miliyan 5 ni miliyan 2.5, Allah me yasa za ka yi min haka? Saboda an dasa mata wannan dasisar, an cutar da mu. To amma sun kasa tunanin cewa shi fa wannan da ya samu miliyan 10, ke aka baki miliyan 5 tare da ubanku ɗaya. Da farko da ke aka tara dukiyar, shi kuma da shi aka tara. Kin fita kasuwa ke sanda uban yana raye? Shi kuma shi ya wahala wa dukiyar. Dan wata ran babansu ma yana gida za a ce tafi kasuwa ka buɗe shago, shi zai kasa kayan, a yi cinikin ko ba a yi ba, haka zai dawo a abin hawa ko a kafa, har dukiyar ta taru. Ɗaya kenan. Kin ga kenan wahalar dukiyar ma ya fi ki wahala akan ta, domin ke kina gida. Sannan na biyu, wannan hadisi na manzo Allah da ya faɗa ya ce za a zo ƙarshen duniya, za a zo zamanin da namiji ɗaya zai kula da mace 50. Da Allah an zo ko ba a zo ba? Yanzu fa za ga matashi fa, matashi ɗan shekara 22 da uku, wallahi za ka samu kasuwa yake fita, bai ma tsaye da ƙafarsa ba, ƙarƙashin wani yake, amma ƙanwarsa na jiransa, yayarsa na jiransa, budurwar da yake neman aure tana jiransa, in wahalalle ne 'yan matan da yake jajibowa duk suna jiransa, duk shi kadai. Kuma kowace sai yayi yadda kowace sai yayi, idan mai tarbiyya ne kuma yana ƙoƙarin kyautatawa, uwarsa na jiransa, saboda mai ubansa ya mutu ya ban mishi kanne da yayi. Yassa da tashi dugudugu a gidan miji, jari ya karye, za ta kwaɗa wa kanin ta kira, wani 10,000 jari na ya kusa karyewa, haka zai tura mata, ba yadda zai yi. Amma duk ba sa wannan tunanin, sai su ce ai an zalunce su saboda turawan yamma sun cutar da mu akan wannan tsarin, sun cutar da mu. Kuma duk kuɗin da aka raba, duk dukiyar da kika samu yau, za ka yi samun mace babanta ya mutu shekara 20 baya, amma har yanzu dukiyar gadonta tana cin moriyarta. Kila akwai kadara, kullum daraja take ƙara yi. Saboda me buƙatar ta ita inda za ta saka mai ƙyalli les ya ɗan fito yana ɗan ƙyalli yana shining, ta saka sarƙa ta fita gidan biki. A wance masha Allah, ai na kika sai les ɗin na, a ba ni lambar shagon, shikenan ta cinye. Bukatunsu kenan. In sun ƙura buƙata mota ce. Kai ba kai yanzu an ce in aka baka littafi aka ce rubuta buƙatar ka, ba sai ka ce a ƙaro littafin ba, cika zai wallahi. To kaza ne da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, za ka yi ta lissafowa. Su kuma bukatunsu a 'yan yatsu suke, su ci shisha, su riƙe waya mai tsada, su ɗaura zani a gidan biki da ya fi na kowa tsada, su samu musu hau mota. Ba abin da ya wuce wannan. To yanzu Ƙur'ani bai miki adalci ba da aka ce a baki rabi, a baki kaso ɗaya, a bashi kashi biyu. Idan aurenki ya mutu, kika dawo gidan yayanki, ya baki ɗaki kika zauna, da Allah zai dinga ce miki kawo kuɗin cefa ne za a haɗa a ba da kuɗin cefanen gidan nan? Ba zai faɗa ba. Duk abin da za su ɗora a tukunyar gidansa, haka za a yi miki kwanan ki plus ɗinki guda a gidan nan. Hakki shekara 10 kina zaurci a gidansa, ba zai gaji da ke ba. Kayan ɗakin da kika zo, in sun gaji da lalacewa a ce a siyar, in an siyar fita daga kuɗin kayan ɗakin ki.
Allah sarki, kuma in ki samu wani bazawarin ya sai miki kayan ɗaki, kuma naki kin sayar kuma kirke kuɗin. Kila ma da an sayar ya ce to a sai miki fili kar kuɗin su lalace. Haka ake ta yi, amma zai ga gaba ɗaya rayuwar nan an riga an ɗugunzuma lissafin su, sai dai mu ce Allah ya taro mana su. Saboda haka wannan yana nuna cewa mata suna da tasiri a rayuwa. Shi yasa an mace ta zama ta gari, to al'umma za ta zama ta gari. Ita mace annabi ya ce almar'atu ummatun. Mace da kake gani al'umma ce guda guda. Kaga kenan al'umma guda in ta zama ta gari sai an ga tasirinta. Za a ce duk Kano mutanen kirki ne, al'umma guda kenan. Kaga ko a duniya sai an ji labarinmu. Ko kuma a ce duk Kano mutanen banza ne, kaga a duniya sai an ji labarinmu. To haka mace take ƙwaya ɗaya, saboda ƙarƙashin mace ɗaya Allah ke fidda al'umma. Duk da ka gan mu nan daga Hawwa'u muke. Hawwa'u, dukkan mu nan da ka gan mu asalin mu za mu yi ruju'i zuwa ga Hawwa'u ne. Ita ta haifo ɗa na farko a duniya da ya haifo wanda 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 ya har aka zo kanka. To ta yiwu namiji zai iya haifar kaɗan, amma mace da ka gani al'umma ce guda, al'umma ce guda. Shine sai Allah ya ce wallazina yarmuna azwajahum, wanda suka tuhumci matayensu. Matarka sai ka tuhumce ta da aikata zina, ko dai zargin naka da kake yana da ƙarfi, ko kuma a'a so kake ku rabu bari kai mata sharri. Allah ya ce walam yakul lahum shuhada'u illa anfusihim, ba su da wata shaida sai kan kansu. Asali abin da yasa Allah ya saukar da wannan ayar, saboda Allah ya kautar da batun wancan maganar da aka yi na allazina yalmuna almusanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jaldatan, ko cewa waɗanda suka zargi tsarkakan mata da aikata zina, ba matarka bace, kawai wata mace ce kanganta tana zina, ko kake da zargin tana zina, sai Allah ya ce idan bai zo da shaida huɗu ba, mutum huɗu akai, Allah ya ce to abin da za a yi shine a yi masa bulala 80, bulala ƙazafi kenan. Kuma wala taqbalu lahu shahadatan abada, har abada ka ku sake karɓar shaida a bakinsa, domin ya kasance fasiki ne. Wa ulaika humul fasiqun, sun kasance fasikai. Kenan yanzu ka ga mace guda ɗaya da wani namiji suna zina, ƙiri da muzu ka gansu, to in so kake sai ka tona asiri, in gulmar ta motsa, bala'in ya motsa sai ka tona. To ka je ka nemo maza mutum uku, kowa ya zo ya ga abin da ka gani. A gani ba laifi ba ne, shaida ce ai. Kowa ya tabbatar ya gani, sai ka ce to ku zo mu tafi. Wallahi da za ku je gurin alkali malam, na farkon nan ya gazgata, na biyun ya gazgata, na ukun ya gazgata, na hudun sai ya ce eh to bana ce ba, amma dai sanda aka kira ni na zo na ga yana ɗaura ta zuge, ita kuma tana zira hijabi ko riga. To wallahi ya ja muku shaidar ta tashi, yanzu dukkan ku sai an muku bulala 80 80, duk ku hudun, duka ku hudun. Shi yasa shaidan ma ka san wanda zaka ɗauka, ka ɗauko wanda dama yana kullatar ka. Eh dama kun taɓa wani rikici da shi, ka ce to wani zo ai mun shirya, zo ka ga suna zina. Sai an zo die minute faɗan ƙarshe, ya ce to zaka gani, ya ja muku 80 80 gaba ɗayan ku. Asali sai mutum hudun nan kowa ya ce eh turmi da taɓarya na ga suna zina, turmi da taɓarya na ga suna zina. To shine za a yadda cewa mazinaciya ce a yi mata hukunci. Wai me yasa Allah ya kawo wannan? Saboda Allah ya tabbatar maka da ka'idar wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Ubangijinka bai zai taba zama azzalimi ga bawansa ba, Allah ba zai taba zalunci ba, la yazlimu mithqala dharratin. To madadin kawai ku zo ku samu wata yarinya a unguwa kuna jin haushinta, kila ma ka dan shinshina ta ce ba ta yi, ko ba haka ba ne, ce to zan maganin ki, ku je ku kullo mata ku ce ta yi zina. Kuma zai iya yiwuwa da Allah bai sa wannan sharaɗin ba, da matan da za a cutar suna da yawa wallahi. Da ya ɗan je ya shigar da requesting ta ce to da Allah ka yi haƙuri wani ina da wanda nake so, okay shine, okay to shikenan, to ba damuwa, shikenan za mu haɗu. Sai ya tattaro abokai a ce an ganta tana zina. Kaga wa take da shi in ba Allah ba? To Allah da take da shi sai ya ba da ka'idar da duk wanda ke son zama lafiya sai ya cika wannan ka'idar. Shi yasa ba a cika kazafi ba, ba za ga ba a cika kazafi ba. Za ga kafin a yi a tuhumci mace da zina mutum ɗaya, an yi la'ani guda 10 tsakanin mata da miji. To kun ga su a ga wata fa'ida da za mu fita da ita a nan. Kun ga su ita macen da ba matar aure ba aka ga tana zina, kun ga an yadda mutum huɗu su zo su gani ko dan shaida.
Amma matar aure, saboda a nuna ma kimar aure malam, shi kuma Allah bai yadda a gayyato wani ya gani ba in ba miji ba, domin shi kadai ne halaliyanta, ita ma halaliyarsa. To madadin miji ya zo ya ga matarsa na zina, to da wanne zai ji? Da bala'in da ya gani ko kuma da kiran abokansa su gani? Haba, ai kai ko a hankali ka auna abin ka san bai dace da hankali ba. Matarka na zina kuma ka kirawo mai provision ɗin kantinka da take fita take sayayya a gurinsa da mai shushe nan ƙofar gida, ka ce ku zo don ku zama shaida ga matata na zina. Da Allah yanzu ka tona kanka kai wa tsirara. To kaga kada dukan ya ma yawa, sai Allah ce to madadin ka nemo shaida mutum uku har kai na huɗu, to abin da ake buƙata shine a zo a yi li'ani. Ka kai kadai ka gani, kuma dama abin da ka saba gani ne kawai dai, shi wancan katon ne ka gan shi, kuma shi ba bai halatta ka ga tsiraicin sa ba, amma matarka dama matarka ce. A gane karatun muke fito da shi warawara ne dan a fahimta. To sai ya zamto idan har kana so shari'a ta tabbatar da hukunci akan matan nan taka, domin zaka lura duk wanda iga matarsa tana zina, ban jin akwai bakin cikin da yafi wannan a duniya ga dan adam. Ba na jin akwai abin da zai zo ya dame ka ya zama ma bakin ciki sama da wannan. Domin a ranar in Romeo da Juliet ne, sai ka ji a duniya ba dan adam da ka tsana irinta, ba wanda da za a baka bindiga za ka bindige ta ka harbe ta irinta. Kenan kaga so ya fita ko? To in babu so sai me? Sai tonan asiri, sai kotu. Ana ma baya ya ji baya son ta yanzu. Da haka tunda bana son ki, to kuma abin da kika yi ba zan bari ya tafi haka banza ba, sai shari'a ta miki hukunci. Kaga zai je kai ta ƙara kenan. To wannan ƙarar da zai kai ita ma sai shari'a ta ce a'a, kar ya zo ya cutar da ita saboda baya son ta, yana son rabuwa da ita. To shi ma sai an zo an yi wani tsari. Me tsarin? Shine a yi li'ani. A yi li'ani. Shi kuma li'ani shine shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billahi innahu lamina sadiqin wal khamisata anna la'natallahi alaihi in kana minal kadhibin. Shine ɓangaren namiji. Ita kuma wa yadrawa na azaba ko an tashhada arba'a shahadatin billahi innahu laminal kadhibin wal khamisata anna ghadaballahi alaiha in kana minas sadiqin. To a nan su ma matan ga wata fa'ida. A can ayatan mun ce Allah an gabatar da mace akan namiji akan zina ko? To a nan gurin kuma ga wani sassauci da mace ta samu. Shi namiji an ce rantsuwarsa ta biyar shine ya ce Allah ya la'ance shi ko? Ita kuma mace sai aka ce rantsuwarta ta biyar bayan ta yi rantsuwa huɗu, na biyar ɗin shine ta ce anna ghadaballahi alaiha, fushin Allah ya haukanta. Da fushi da tsinuwa wanne yafi sauƙi? Da fushi da tsinuwa wanne yafi sauƙi? Fushi yafi sauƙi. Allah na iya fushi da kai ya yafe maka. Allah na tsine ma ka tsinu kawai har abada. Da Allah ya ce ya la'ance ka, to kawai la'anar Allah baya mi ara koma baya, kawai ka zama mul'in ila an yaritha Allahu al-ardh, har kiyama sunan ka la'anan ne. Allah kare mu daga ni tsinuwa. Wallahi shi yasa yana daga cikin kusakuran da muke malam, kuma abin ya zama mana jiki malam. Wai kawai sai ka ji mutum ana magana sai ka ji yana in ba haka ba Allah ya tsine mun, la haula wala quwwata illa. Kaga dai wannan yanzu ya zama common a maganganun mu ne yau. Ka san me tsinuwar Allah kuwa? Wallahi shi yasa I'm sorry to say jama'a mu yi haƙuri. Shi yasa ga tsinanin nan da yawa suna yawo. Ka san me yasa? Saboda ai shi Allah yana tsine maka tun a duniya sai ka addaba al'umma, ba sai an je lahira ba. Da Allah ya tsine ma to wallahi kowa sai ka gagare shi cikin mutane. Ai Allah tsine wa Fir'auna, ya Fir'auna ya gagari kowa. Abu Jahil tsine mai aka ya gagari, ya zo ya takura ma manzon Allah. Duk tsinanne to ana nufin Allah ya jarraba al'umma da shi, sai kun yi haƙuri. Da haka yanzu ka duba al'umma muka gani, kisa ba gare ba dalili, akan wayar 90,000 ya kai ka lahira, akan kaza akan kaza. To galiban wannan ba ina nufin duka ba fa, galiban wannan bakin da muke kan ma Allah tsine mun tsine mun, tuntuni ya tsine ma baka sani ba. Sai ga mutum sahihi ingantacce jiya da shekaran jiya ga Qur'ani ga hadisi, wallahi gobe sai gan shi ya shiga shaye-shaye, ya fara haura gidajen mutane. Me ya faru? Ta yiwu ya tsine wa kansa, kuma tsinuwa akan ƙarya. Ya san ƙarya yake amma sai ce in ba haka ba Allah ya tsine mun. To yanzu Allah ya tsine maka kai kam me amfanin zuwanka duniya? Ai gwara ce barinka akai. Allah ya kare mu. Gaskiya mu dinga kiyaye bakunan mu, kuma ko ƙananan yara mu dinga kwaɓa su. Yana daga cikin abin da ba na ɗaga kafa da shi a makaranta akan ɗalibai abu biyu, ashar da kuma irin wannan rantsuwar. Sai na zana ɗalibi ko ƙaramin yaro sai na caccaɗa ma bulala sosai, sai ya ji a jikinsa, saboda hanyar kaɗai da zai gane kuskure yake nan. Allah ya tsine min, ai kaza kaza, Allah ya tsine ma. Kaga wannan ba daidai ba ne ba.
Mu dinga gyara lafuzan mu akan abubuwan da muka san, kan mu je mu dinga kirawo kan mu abin da yafi ƙarfin mu. Allah ya datar da mu. To kaga namiji sai aka ce zai rantsuwa ta biyar da ikirarin Allah ya tsine masa, amma mace sai aka ce ta yi rantsuwa ta biyar da ikirarin Allah ya fushi da ita. Yau ko mahaifiyarka ce ko mahaifinka, babanka zai iya fushi da kai sakamakon ka saba mishi, amma zai iya yafe maka ko? Amma idan ya ce Allah ya tsine ma, to ya za a ke? Duk da wasu malaman sun ce ana janye tsinuwa ta iyaye, in ya zo ya ce ya janye, to ta janye. A ta rarrashin sa a ce to yanzu ka tsine mai ya lalace, waye da riba? Sai ce to na janye, to shikenan Allah ma ya janye ta. Tunda ai dama fushi yasa ya faɗi wannan, to tunda fushi yasa wannan, shi ba Allah ba ne, Allah baya kome, shi kuma wannan tunda dan adam ne, ko ba haka ba ne, shikenan sai ya ce to na janye, Allah ya gyara mana gaba ɗaya. To sai ga rayuwar yaro ta dawo saiti, ta dawo daidai. Shi yasa wani ya ce, mai hikima yake cewa duk ran da kaga matsala a rayuwarka, tuntuɓe, duk abin da ka taɓa ba albarka, kasuwanci ya lalace, masifa, yau kaza gobe kaza, ila har a fara sauka daga layi, ce to in kana son gyara, matakin farko, in uwayenka biyu suna raye, je ka nemi gafararsu. In sun ce me yasa ka zo, ka ce wallahi baba, ina zargin halin da nake ciki kila akwai bakin ku, ko ba ku furta min ba, ta yiwu kun ƙudirce ni a zuciya da wani fushin ku, fushina akan fushin ku a tare da ni, da haka kawai ku ce kun yafe min yanzu. Kuma wallahi sai ka kai hakan, sai ka kuma ka dawo al'amuran ka sun saitu. Ba haka ta faru da ɗaya daga cikin sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba? Wasu malamai suka ce Sa'ad ne, Sa'ad bin Ubada, cewa yana cutar ajali a kwance, rai a hannun Allah, ko tashi bai iya yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kullum sai ya tura sahabbai su je su wuni tare da shi, su wuna a gidansa, saboda annabi ya ji cewa tabbas cutar Sa'ad ba ta tashi ba ce. To annabi yana so ya kalmar shahada. Idan suka je suka wuni tare da shi, sai ta gaya mai kalmar shahada, amma ya kasa faɗa. Rana ta farko haka, rana ta biyu haka. Suka dawo suka ce manzo Allah ya Rasulullah, wallahi Sa'ad ya kasa kalmar shahada. Ran da zai mutu aka zo a ga annabi condition din da yake ciki, annabi ya ce kai, wannan alamun mutuwa ne, ku yi maza ku je, kar ku bar kansa har sai ya cika. Kuna tahowa zai iya mutuwa a koyaushe, ku tabbatar yayi kalmar shahada. Suka je suka yi ta faɗa, suka yi ta faɗa, suka yi ta faɗa, wallahi Sa'ad ya kasa faɗa. Sahabi irin Sa'ad malam. Sai ɗaya ya ce, sai na Umar ya ce kai maza garzaya gurin annabi, ina ga wannan al'amarin sai manzon Allah ya zo, ka gaya mai wallahi ya kasa faɗa kalmar shahadan nan. Annabi ya ce ana zuwa a gaya annabi, sai annabi ya ce wai tukunna ku tsaya, wai tsakanin mamarsa da babansa waye a raye? Aka ce eh, babansa ya rasu amma mahaifiyarsa tana raye. An gane ko? Annabi ya ce ai maza maza a je a zo min da babarsa. Ma'ana annabi ya riski duk duniya matsalar da za ta hana Sa'ad furta kalmar shahada sai dai matsalar iyaye. Ka ji wannan da kyau. A je a zo da babarsa. Aka zo da ita tsohuwa tukub. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce malama, kina da matsala da ɗanki wane Sa'ad? Ta ce ya aka ka sani? Ya ce eh, tambaya nake, kina da wata matsala da shi da kike fushi da shi? Ta ce eh, gaskiya tsawon lokaci akwai abin da ya min, har yanzu na kasa manta da abin. Menene? Ta ce ya fifita matarsa a kaina. Fifiko wani iri? Eh, in ya sayo matarsa zanin 5,000 sai ya siyo min roba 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 shadda, roba roba atamfa ta 2,000. In ya sai mata tsire na 2,000 sai ya kawo na 1,000. Shine fifikon. Ashe muna cikin bala'i kenan yau. Annabi ya ce to zaki iya yafe masa? Zaki iya yafe masa? Ta ce kai, gaskiya abin nan da ya mun ya taɓa zuciyata, bana jin zan iya manta abin nan in yafe masa. Annabi ya ce ku je ku ɗauko mani Sa'ad da ransa a gida, ku kinkimo shi, ku haɗo min ƙyarare itatuwa, ku kunna wuta mu ƙona shi da ransa. Ta ce ya Rasulallah, yanzu a gabana a ƙona min ɗana na ciki na a gabana a ƙona shi? Annabi ya ce to me kuma ya rage? Ki in kika kuskure ya mutu a wannan yanayin, to yana mutuwa jahannama za a kai shi, ba gwara wutar duniya da jahannama, gwara mu babbake shi kafin ya je lahira. Ta ce yanzu yana mutuwa akan wannan abin Allah zai ƙona shi? Annabi ce wallahi duk aikin da Allah ya bata shi. Ta ce wallahi na yafe masa, ashe da na yafe masa. Annabi ya ce ku yi maza ku kuma ku yi maza ku je ku ya wanda ya koma dan aiken tun daga sauran gidan Sa'ad ya jiyo muryar Sa'ad yana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, da haka ya cika. Tun daga sauro ya jiyo muryarsa saboda uwarsa ta yafe mishi. Wallahi jama'a, wallahi akwai ayyukan da yau muna ta badan badama muna nemo ina mafita, me yasa kaza yake faruwa. Wallahi abu ne kaɗan Ko in ce abu ne wanda da magani a gonar yaro. Iyayen nan guda biyu su muka samu matsala da su wallahi. Kasuwa ta kulle, ya ta zargi an sa mai hannu, ya tafi jin haushin ai dan wane ya buɗe shago a kusa da ni ne na ciniki, ai dan kaza ne, ai dama kaza. Yayi tabin malaman tsubbu ana bashi ganyayyaki da layo yana daurawa, ai maganin yan bakin ciki da hasada, alhalin shi yau kansa bakin ciki domin bai kyautata wa iyayensa ba. Ka koma kai wai iyayen, ai da ka ji matsala a duniya kalli iyayenka guda biyu. Da ka ji matsala a duniya, wani ya ce wallahi duk da na ji matsala ta fito min, ko wani jarabawa, ko ina tuƙi na ji stiyari yana neman ya ƙwace, ko wani mai adai ya buga min mota ta, sai in tuna ashe jiya ban kai wa hajiya tsire ba, ashe jiya na fita kasuwa ban biya gurin hajiya mun gaisa ba, ashe yau rabona da hajiya ko babana kwana biyu. Dan haka ya fito sai dan adai da sau ya buga ma bamba ya ciyo mar 100,000. A bai sai wa hajiya tsiren 3,000 da ya saba jiya ba, yau ya ci 100,000. Ba shikenan ba? A ga mai hankali ne sai ya gano lalle fa bai kamata hidiman nan ta hajiya da Alhaji a daina ba. Shine magana. Allah Ubangiji Allah, Allah kai mana tsawon kwanaki da iyayenmu kuma ka ba mu ikon kyautata musu, kyautatawa ta kowace hanya. Kuma na shayi mana nasiha da wa'azi akan kada ka jira shedan ya ruɗe ka wai sai ka yi kuɗi ka kyautata wa iyayenka. Yau rayuwar abin da ta koma kenan. Da an ce ai wane mai wa iyaye hidima ne, sai a ɗauka kawai sai a ce wai mai kuɗi ne kaɗai yake da albarkar iyaye. Wa ya gaya ma? Wa ya gaya ma? Kar ka bari wani shedan ya ruɗe ka a wannan. Duk babunka, duk talaucinka, makalewa babanka da babanka, kyautata musu. Yanzu akwai wanda yana nan, uwarsa ya kai ta haji, ya kai ta umara, ubansa ya gina mai wani gidan, ya sai mai mota, yana kaza, amma ta yiwu cikin 'ya'yan uban akwai wanda ya fi so fiye da wannan. Akwai wanda ya fi so saboda shi watakila wancan shi sadaukar da rayuwarsa ya akan iyayen, sadaukarwa ya akan iyayen. Za a ga wani dattijo ne ya zo kusa mutuwa, rashin lafiya ta zo, sai ga wani ɗansa a cikin 'ya'yan yana jinyarsa, ya haƙura da komai na duniya, shi zai zo ya masa alwala, ya tada sallah, ya kwantar, ya tare, ya masa wanka, ya masa kaza. Shi kuma ga wani can mai kuɗi ya ɗauki nauyin asibiti, shi yake hidiman magani har uban ya cika. Yanzu a mutum biyun nan an ce a gaya maka wa ya fi samun albarka, wa zaka ce? Wannan wanda ya jinya ɗin ya fi samun albarka, saboda shi ya sadaukar da jiki ne. To mu hidimta wa iyaye da gangar jikinmu, ba sai mun jira kuɗi ya zo ba. Allah bai ma alƙawarin zai baka kuɗi ba. Kenan in baka yi kuɗi ba iyayenka ba za ka kyautata musu ba. Kyautatawa shine kawai haji da umara da gida da mota, ba shi kadai ba ne. Magana mai daɗi, wa qul lahumu qawlan karima, biyayya ce. Su ganka ka zauna a gaban su kai minti 30 da babarka, biyayya ce. Yanzu wani diran da ya ƙara minti 30 bai koma gurin matarsa amaryarsa ba, ya ta buga mata waya kenan, "I'm sorry sweetheart, wallahi mota ce ta riƙe ni a hanya, a mitin muka shiga, ya haƙuri fa bana son bacin ranki." Dan kaniya. Amma da ya je gurin uwarsa minti 10, to hajiya mu za mu wuce gida sai da safe. Minti 10 mun tafi gida sai da safe. Ita kuma baiwa Allah sai ta Allah ya kiyaye. Babarka tana son ta ji duminka wallahi, musamman sanda ta aurar da kai tana kewarka, tana so ka zauna ku dan yi labari ku hira, to ai kaza. Shi yasa galiban ina so mai hirar bamu mai tsayi sai in ɗauko maganar tarihi. Ita kuma Allah ya bata riƙe tarihin dangi, ai wane da wane shine dan wane dan wance, ai da wance. Wallahi sai yanzu sai mu shafa awa ɗaya ban ankara ba. Kaga an ji daɗi, an yi zumunci. Amma yanzu iyayen ba ma iya hira da su kwata kwata, kawai sai dai ina abinci na, ina tuwo na, to me yasa akai kaza, to ni kaza kaza, shikenan. Yanzu wani in ya fita da safe wai sai ya ji wai kamar abin wani iri bambara kwai, ya kira babarsa a waya ya ce hajiya murya na kira an ji muryar ki ne. Amma ka kira waccan aika ji muryar ta ko da ta cikin gida da ta waje duk ka kira su. In ban ji muryar ki ba bana jin daɗi, kin ganna a kasuwa wallahi komai ya mun kunci, sai na ce bari in dan ji muryar ki in samu daɗi. Amma muryar babar kafa yanzu ka ga mamanka wannan laifi ne? Eh, ka saba wa Allah ko ka yi su'ul adabi? Hello hajiya, ina gajiya, ya gida, to hajiya ya al'amura, ya kaza, ya jikin naki, jiya na tafi baki jin daɗi. To alhamdulillah, ya ce wallahi ga na hajiya a office ko kasuwa, kawai ni ji ne in duniya so nake in ji muryarki. La haula wala quwwata illa. Ta ce Allah ya ma albarkawa ne. To albarkan nan ta fi cinikin miliyan 100 ka ta wannan ranar, ta fi cinikin miliyan 100 da za ka yi a wannan ranar. Wannan albarka kadai wallahi ta fi ta. Lakin na aksaran.